A wata ziyarar gani da ido da wakilan Hausa Bakwai TV suka kai a ma'aikatar Emergency Management Agency SEMA da ke jihar Kebbi domin jin yadda suke gudanar da ayyukansu ga al'umma, musamman waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa da kuma gobara ya shafa. A cewar Abubakar Abdullahi, Executive Director, suna nan suna tattara sakamakon waɗanda ambaliyar ruwan da kuma gobara ya shafa. Idan suka kammala tattara sakamakon, za su hannunta ga gwamnatin jihar Kebbi. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya da su yi ƙoƙarin jayewa kusa ga hanyoyin ruwa, musamman a lokacin damana, saboda kauce ma ibtila'in ambaliya.
Jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta kawo ci gaba sosai a ƙarƙashin ofis ɗinmu na bayar da tallafi ga waɗanda ibtila'i ya shafa. Akwai abinci, akwai injimummukan ban ruwa, akwai taki, akwai, idan na ce abinci, kun san abinci nau'i nau'i ne duka. Akwai masara, akwai shinkafa, akwai man gyaɗa, akwai sauran kayayyaki. Sannan akwai abubuwan da muka ce ma non-food items kamar su katihu, tabarmi, gidan sauro, barguna da sauran waɗanda dai wanda duk ibtila'i ya shafa irin na gobara ko na ɓannan ruwa, waɗanda suka samu kila faɗuwar gina ko wani abu, mukan samu wuri mu sa su haka, sai mu ba su waɗannan kayayyakin mu taimake su da su kafin a san abin da gwamnati za ta yi. Wannan muna tarawa har yanzu, in ba wanda muka je da kanmu muka gano ba, don saboda muna da waɗanda muke alaƙa da su, kamar in ce miki director social na kowane local government. Idan abu ya faru a wurinsu suka kawo report, za mu je mu gani, mu taimake su da abin da ya kamata mu taimake su on the spot. Su kuma daga baya sai a ɗauko report ɗin duk abin da ɓarnar ta shafa da yawan mutane da sauransu na wannan local government, sai a kawo muku, mu shirya, sai mu rubuta, mu tura don gwamnati ta ba su agaji. Gaskiya muna da, kamar in ce muna liaising da irin hakimi, local government desk officers ɗinsu na social abun nan ɗinsu, department ɗinsu, akwai police, akwai kamar dai ƙungiya ta samari da ta mata da sauransu, kamar waɗanda za mu ce stakeholders na local government. Duk abin da za mu bayar, mukan ce a naɗa kwamiti na wannan stakeholders ɗin don su tabbatar da abin ya isa ga waɗanda muke son ya isa gare su. Insha Allah. Abin da muke kira ga mutanen jihar Kebbi, su kula da abin da gwamnati ke yi tsakani da Allah, saboda duk abubuwan da muke yi mukan yi su ne buɗe. Mukan je mu kai tallafi, duniya na gani, saboda yanzu duniya ta zama kamar buɗe. Duk abin da ake yi, duk inda aka samu ibtila'i na gobara, ana ganin mu wurin, kuma gwamnati ta ba mu dama mu taimaka ma mutane. Duk inda aka samu ɓannan ruwa, ana ganin mu wurin, kuma gwamnati ta ba da dama a tallafa ma mutane. Abin da muke kira ga mutane ga lalura ta gobara, mutane su tabbatar da sun kula da yaransu, su bar wasa da ashana da wuta da sauran a hita a bar ma yaro gida shi kaɗai ya je shi ta abin da ya ga dama. Duk yana causing da irin yan me aka ce ma abin ga tsakaka. Tsakaka in ta yi girma ƙwarai cikin irin wuraren nan, idan ta yi kuka, kukanta na hitowa da wuta. Sukan abin nan, don Allah a kula a zan kashe shi. Sannan ɓangare na ɓannan ruwa shi kuma, mutanen da suke zaune kusa ga gulabe da sauran inda ruwa kwanci da magudanan ruwa. Don Allah idan mukan samu takarda daga waɗanda abin ya shafa na faɗa muna adadin ruwan da za a yi ga shekara. So mukan yi kira ta kowane hanya mu gaya mutane don Allah su tashi da bisa hanyar ruwa, waɗanda suke kusa ga ruwan kuma su ma su tashi har ruwan su wuce. Kamar ma Argungu, kin ga Argungu da ruwa suna cikin rami, ruwa ya tashe su dole. Gwamnatin jiha ta ba su wurare, sun koma suna nan, ana ce ma garin kamfani. Kuma an taimake su da kayan gini, an ba su kuɗi, an biya masu gonaki, an yi komi duk tare da ni aka yi. Mun kai musu.
Daga jihar Kebbi, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.